Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla, masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Laraba mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ƙi Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa, kuma tare da abokin tiritiri
Adam Ahmad Ahmad.
Ta na ƙofar Nasarawa. To kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri na wannan rayuwa muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwa, wanda kuma a jiya idan masu sauraro suna biye da mu mun yi bayani. Kasan shekaran jiya ba mu samu damar gabatar da shirin ba kai tsaye, sai maimaici da aka yi sakamakon dan gyare-gyare da muke ta yi, wanda kuma kamar yadda na sanar cewa tun a wancan makon mun mu karɓi manyan baki, kuma Allah bai yi ba. Jiya ma sai muka bari dai sai yau, wanda a jiya ma sauraro mun tattauna akan abin da ya shafi yanayin zumunci da yanayin yadda abubuwa suke faruwa tsakanin yan uwa da yan uwa, wasu abubuwan marasa daɗi, wanda kuma na tabbatar dai mun yi wa kanmu nasiya da kanmu da kanmu ya zama na an sami gyara. To a yau masu sauraro muna tare da manya-manyan baƙinmu wanda na tabbatar zuwansu yana da matuƙar mahimmanci, domin zuwa ne wanda za a faɗakar da al'umma, a wayar da kan al'umma akan abubuwa da suke faruwa na rayuwa. Ka san aka yi magana wuta, in aka ce wuta, kaga ita wuta wani zubin ta yi daɗi, ka yi girki da ita abin jin daɗi ne, a kawo haske ka ji daɗi. To amma aka yi maka magana wuta sai hankalinka ya tashi. Idan ta taba ka tashin hankali ne, idan ka tuna ta a lahira babban.
To amma wuta ai kala biyu ce.
To shine ai.
Ta lantarki.
Yawwa. To ita ma ɗin dai ka san wato jikan alfaka, mutane da yawa akwai abubuwa da suke faruwa na abin da ya shafi ita kanta harkar abin da ya shafi wuta. Kuma hakan ne ya sa muka yi tattaki, ko ba haka ba, muka yi yunƙuri ganin kasan mu duk abin da yake damun al'umma na yanzu yanzu shi muke magana akai, shi yasa shirin ma yake da taken wannan rayuwa. Za mu tsaya mu yi duba, mu yi bincike akan abin da ya shafi al'umma, sai mu ɗauko wannan batun, sai mu zo mu zuba a fefe mu tattauna, saboda masanta ina za a samu mafita, ta ina kuma al'umma za su samu wannan mafita. To hakan ne yasa yau ɗin ma muka yi manya-manyan baƙi, wanda a daidai wannan lokaci zan gabatar musu da shugaban hukumar dakon wutar lantarki na shiyar jihar Kano, Injiniya Muhammad Kamar Bello, wanda yana cikin wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Mu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na'am. To a hannu guda nan ma Muna tare da ɗaya abokin tafiyar tashi, Injiniya Kabiru Yaya Hamza, shugaban kula da manyan turakun wutar lantarki shiyar Kano. Shi ma mu ne maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na'am. To, makasudin dai zaman wannan shiri da kuma waɗannan mutane da kuke ji, mun kira su ne domin mu zauna mu ji abubuwan da suke faruwa, musamman akan abin da ya shafi harkar wutar lantarki, musamman ma tun da su ne suke da ruwa da tsaki wajen wannan abin. Kasan babban abubuwan da suke faruwa shine akwai matsaloli da yawa da suke faruwa wajen yadda wutan ma za ta fara a layuka, da yadda za a kafa ta, da yadda za ta fito, da yadda za a ba da ita, da sauran dai abubuwa, da kuma irin matsaloli da ake samu wajen wasu ma su yi ginin sa akan wutar ko kuma su yi kusa da wutar da dai sauran abubuwa. To wannan ya sa muka gayyato su domin mu ji yaya abin yake. Mu ne maka barka da shigowa a karo na biyu, Injiniya Muhammad Kamar.
To, na gode. Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
Kamar yadda kowa ya sani, ita wutar lantarki wani abu ne wanda yake rayuwa ba zai yi kusan a yanzu da ci gaban al'umma da ci gaban duniya da ci gaban duk abin da kake zato ba zai yi ba sai da wutar lantarki.
Gaskiya.
A bisa duk lokacin da aka ce akwai wutar lantarki, za ga mutane suna walwala, suna jin daɗi. Amma yayin da aka ce akasin haka kuma, za a ga kusan kowa sai ya damu, da wanda yake sana'a da ita da wanda shi hasken yake gani da sauransu.
Haka.
To alhamdulillah, ka san ita wuta ba za ka same ta ba, ba kamar waya ba ce wanda za ka buga ta bi iska ta bi. Wani abu ne wanda yake dole sai akwai hanyar da za a kawo ta. Wannan hanyar da za a kawo ta, kamar mu a nan Najeriya da Kano, na ɗauki example ɗin da nake shugabanta, cewa muna da layuka guda ɗaya, layi guda ɗaya tak wanda shi ne ke kawo mana wannan wutar, wanda dole akwai hanyar da ta bi ta taho. To irin wannan akwai matsaloli da yawa wanda suke faruwa. A kusan duk lokacin da aka yi wannan, aka yi gidan wuta, to dole a ɗauko wuta daga inda ake yin ta, wato ana nufin generation station inda ake yin wutar.
A taho da ita inda aka samar da ita.
Akwai layi da yake tahowa. To wannan layin da yake tahowa akwai iya inda yake tahowa. Dole kusan duk lokacin da aka yi shi akwai iya inda aka yarda cewa ya biyo da faɗinsa da girmansa har zuwa inda ya taho. Idan ya kai kilomita 1000 ne, to ana son tun daga inda ya taho ya zamanto ba wani gini, babu wani rami, ba wani abin da zai kawo masa tsaiko. A wannan ya samu hanyar mai kakkiya, wanda ana ba da wannan ne domin abubuwa da yawa.
Ya samu hanya
Na farko, saboda shi kansa idan an zo gyare-gyare wani abu zai iya faruwa.
Haka.
To idan ba wannan hanyar, ba inda za a bi shi. Sannan na biyu, idan ana so a sabunta layin, wani lokaci za ka iya yin layi ya yi shekara 50 yana ƙarfinsa dai da aka yi shi ɗaya ne. To dole ana so a sabunta shi, dole a daɗa cire shi. To idan ba wannan layin, hanyar da aka bayar, to ta ina za bi?
Ba hanyar da za a bi shi.
Yau to dole ya zamanto akwai
Tunda ba wani abu ne aka yi na dindindin.
Yawa, so dole ne ya zamanto wannan hanyar an batta yanda take.
Na'am.
To kusan Kano muna samun matsaloli da yawa wanda suke shafar ayyukanmu da yawa, wanda za ka ga akwai lokacin da za a samu ɗauke wuta ta layi, kuma muna so mu yi gyara mu bi layin. To matsalar da ke faruwa, za ga mutane duk sun gini a ƙarƙashinsa.
Kaga ba hanya
zai ɗauke mu lokaci. Idan aiki zai ɗauke mu lokaci kamar awa 5, 6 mu gyara shi, to irin wannan sai ya ɗauka mu kwana 2 ba mu gama ba.
Ba a gama saboda wannan hanyar da aka datse ta shi.
Ita ce wannan ba zai ba. Wani lokacin kuma zaka ga waya ta tsinko, to ta bi ta kan gidan wani. To ya za ka yi ka gyara ta? Mutane sun tsatsare waje da sauransu. To irin wannan matsaloli mun fuskance su da yawa. To a ka'ida abin da ake so mutane, duk lokacin da aka yi layin nan, kusan kowa ya riga ya sani cewa babu gidaje a ƙarƙashin wannan layin, babu wani rami. Daga baya wannan ake samu.
Daga baya ake samu.
Yawa, saboda sakaci na mu kanmu gaskiya, da gwamnati da kuma masu unguwanni. Domin mu layinmu ne, ya kamata a ce mun duba wannan layukan mun bi.
Sannan kuma masu unguwanni duk wanda aka yi sun riga sun san cewa layin nan an auna su, an biya compensation lokacin, an biya kowa hakkinsa cewa ba a ya gini ba. Suka zo suka ake dinga yanka fulotai da sauransu ana sayarwa. To kaga shi sa nake cewa Da ana zagaye.
To amma ku ba kwa zagaye? Misali tun da kun yi a ce kuna da wakilai da ya kamata a ce suna no wannan gurin su rinka kula su tabbatar da ba a yi muku ginin a gurin ba.
To abin da yake To abin da yake faruwa abin da yake faruwa Akwai abubuwa da wanda bana so in faɗe su a nan domin kusan ba mu fi mu uku ba wanda nan haka, wanda abin da nake nufi dai muka fara shugabantar wajen.
Gaskiya ne. Na fahimta.
A wani abin zaka ga wani ba ruwansa da ya kula da irin wannan sauransu.
Haka ne.
To mu dai mu ukun nan mun yi jajirce, da wanda ya na baya na shugabanta da na biyu na da ni kaina, mun jajirce cewa dole sai mun ga cewa wannan hakkin layin an bar shi.
An bar shi yau Wato kaga tunda naku ne.
Dole ne.
Ai kamar mutum ne shi ma je sai filinsa a gurin.
Yawa, to wannan abubuwan da muke yi don ba don wani abu ne, don na ɗaya rayukan mutane, domin wannan wutar da kake gani ba wuta ce karama wanda take irin gida ta gida ba.
A tseratar da su
Idan ka ɗauki ta gida bai fi 240 ba. Ita ko wannan akan dubunnai take, ba wai ɗari ba, dubunnai, 330,000 da 132,000.
Ita ƙarfin wuta kenan.
Ita wannan ko baka taɓa ta ba, idan dai ka shiga kusa da ita To sai dai ai ba zance Sai dai gawar ka kawai.
Sai ta motsa. Sai dai wani. Inna lillahi
Babu wani zance abu ne. To shi muke ta kiran mutane, ya kamata duk wanda ya san cewa yanzu wajajen da duk ba gina ba aka sayar masa da fili, to abin da ya kamata ya fara samun yan gidan wuta ya sanar da su cewa to da Allah ne fa an sayar min da fili, ba ce ba karke gini ba, amma akwai iya daidai inda ya kamata ka gini.
Ta.
Daga tsakiyar layi in ka ɗauki hagu da dama, in ka ɗauki mita 15 biyar, shine kafa 50 50, to za ka iya ginin ka.
Ba matsala.
Ba wani abin da ba matsala. So amma za ka ga mutane saboda son kusan arha ne yasa za ka ga mutane in an zo za su filin da za a sayar maka 500,000 a gefe, sai a sayar ma 100,000, kai kuma ganin arha sai ka zo ƙarƙashin layi sai ka gini.
Tunda wani lokacin Kaga ka gina kanka akan wuta.
To kaga ka gina kanka akan hatsari kansa wanda ba ma wai sai layi ya tsinko ya taba ka ba.
Taɓeja.
Shi kansa wannan abin da muke nufi radiation, shi kansa na wutar tana kai, idan aka samu high voltage zaka ga tana taba abin nan lafiyar mutane.
Ta hanyar iska da ake
Ta hanyar iska ko ta hanyar za ta iya taba ka a ko kunne ko ido ko wasu abubuwa da ya na sassan jikinka.
Inna lillahi.
Saboda za ka ga kusan da yawa akwai wajaje da in muka je musu, kamar muka je patrol, abin da muke nufi muka je zagayen layi.
Zagaye.
Domin akwai zagaye da muke da kusan shekara a kowane layi muna zagaye kamar sau biyu. To idan muka je zaga mutane suna mana abin nan kamar korafin cewa fa su suna jin wani abu yana dan tsikarin su a jikinsu.
To.
Ba illa ma idan ana ruwa. To kaga wani abu ne wanda yake duk ba san abin da yake shiga shi yasa za ga mutum sai a rasa ma wata cuta take damunsa, baka sani ba.
Inna lillahi.
To irin wannan da suke damun mutane ba su san abubuwan da yake damun su.
Abubuwan ba. Garin bin arha ga lafiya ka ta taɓa kuma arha ba ta samu.
Yau garin bin arha ga gashi duk tana taɓa lafiyarsu. To shi sa akwai yanzu kamar abin nan da muka ɗauka cewa duk lokacin da muka bi layi muka ga gidaje ko wani abu sababbi, to mun riga mun samu kamar court order cewa mu nemi kamar abin da muke nufi kotu ta bamu, mun yanko court order cewa duk lokacin da aka mana gini in dai bai tashi ba za mu rushe kayan, mu rushe shi. To in muka ga wannan sababbi duk muna rushe su gaskiya.
To su kuma ya ake da su?
Wannan ai
Wannan su can dai, amma ku dai akan tsarin aikin ku.
dai akan layin yake, tunda mun riga mun san da abin da ya kamata yi, domin idan ka duba inda mun bi tun farko kamar yadda railway suke yi, ai ka kowa ya riga san yadda railway yake, wanda yake musu gini a kusa.
Ba wanda yake yi gaskiya.
Da an yi za su cire, suna da court order ne.
To ko suna ganin jirgin ya zai
Yau suna da court ai
Wannan zahiri ne.
Zahiri.
hatsarin jirgi, gwanda hatsarin jirgi ya fi sauƙi akan wuta.
Ka ji ko? Amma mutane saboda su suna ganin wannan jirgi ba ruwan su.
Domin watakil Watakil jirgi kawai kafafuwa zai yanke maka kawai, ita kuma wannan in ta kusa da kai da inda taɓa kan mutuwa ce. Yanzu watakil jirgi idan ya taɓa ka yanke ma kafa shikenan za ka iya rai, amma ita wannan ba wani abin da So kaga hatsarin sa ba abin da
In kai tsalle ma in dai ba da
Ka je ke tsalle gaba da kan rami.
fi wuta hatsari. So Abinda muka ɗauka ɗan ba kenan. To a irin wannan abubuwan a zagayen da muke mun samu mun ci nasara da yawa wanda da taimakon civil defense wanda su suke taimaka mana da sauran police wajen mu bi mu tabbatar cewa mutane ba su yi mana gini a ƙarƙashin layukanmu ba. To gaskiya muna cin nasara sosai a wannan abu muna ci sosai.
A wannan ɗin da
In dai muka yi muna samun cewa wasu sun yi mana gini kuma muna hana su.
To amma da aka biya, ka ce an biya compensation da waya na su ainihin waɗanda suke da fili a gurin masu siyarwa da layan da suke sayar da filayen su aka biya?
Ai abin da kake duba yawancin layukan nan namu sun daɗe. Layukan nan wasu sun kai 40, shekara 48, wasu shekara 58 ma. Yanzu kamar layin ɗaga gundi wanda shekara 58 kusan a nan ba wanda yake lokacin da Yawa lokacin kuma idan ka duba 58 zuwa 48 Kano ma ya take waje.
Ban ƙara so ba.
Cikin Badala ma kusan rabi gonakai ne, inda har ka sani mun riga mun san lokacin.
Ina ne sani.
Labari ya zo.
Yawa duk gaba ɗaya Badala ma abu ne to bare waje. So ka riga ka sani duk mutane sai gini akan right of way ne, wato akan layukan mu ne wanda yake sun zo sun yi gini da sauransu.
Kuma ka yi magana ma'aika ce tunda waɗanda suke a lokacin da aka fitar da wannan abun akwai wakilai. Akwai wakilai wanda ya kamata a ce sun kula da gurin tunda an riga an fitar da gurin.
Akwai wakilai. To matsalar na faɗa miki laifi dai na faɗa miki laifi akwai laifin mu, akwai laifin masu unguwanni, kuma akwai laifin ita kanta gwamnati.
An dai tare teamwork kuka yi a
Domin abin da ya sa na ce akwai laifin gwamnati, akwai inda muka bi wanda su suna da certificate gwamnati ta ba su. To kaga matsalolin kenan.
Takamaimai dai babu wanda za a kama
ba wanda za a kama.
Kowa duk an yi tarayya da ku da gwamnati da tun unguwa da suwa duka kun yi tarayya.
To abin da ya kamata yanzu ɗaya ne shine gwamnati ta shigo, ita gwamnati ta kowa ce, kuma kowa gargan take.
Haka.
Ya kamata ce ta shigo ta ga yadda za a gyara wannan matsalolin da sauransu, so da ta fitar da mutane daga cikin wannan hatsarorin da suke ciki. Kuma mu ta taimaka mana domin wannan layukan ka duba da tsofaffi ne kuma ana dab da a sabunta su. Wato duk wayoyin za a cire su a sassake sababbi. To yanzu idan za a aiki kamar ka ɗauka yanzu kamar Kumbotso zuwa Ɗan Agundi, wanda mun daɗe muna ƙoƙarin a sauya layukan wannan shekararsa 58. Kowa da ya tashi a Kano nan Ɗan Agundi ya sani. To matsalar a layin ba shi da ƙarfi. Abinda nake nufi ba shi da ƙarfi, layin an yi shi don ya ɗauki megawatt 70. Yanzu cikin Ɗan Agundi ƙarfinsa yanzu zai ɗauki 280. To ta za ka yi da wannan? Kaga ya zama Ya zama ya fi ƙarfinsa.
ya fi ƙarfinsa.
Idan ka duba layin da ya taho daga Kaduna zuwa Kano, shi ma layi ɗaya ne, ba zai iya ɗauka ba, dole an sabunta shi. To abin da aka yanzu shine maimakon a sabunta sai aka yi tunanin a yi sabo wanda yanzu a kansa ake yi, har an ba da aikin kusan ana cewa an fara, duk da ba zan iya ba da tabbatar cewa an fara shi, amma tabbas na riga na san an fara shi.
Tabbacin farawa.
To kafin wannan layin ya zo shi kuma muka yi tunani to abin da ya kamata a yi a layin da ya kai daga Kumbotso akwai sabon station da aka yi sabuwa, wanda idan ka duba Kano kusan tun 19 tun 1978 gidan wuta ɗaya ne tak a cikin Kano. Gaba ɗaya Kano shi yake ba Kano, shi yake ba Katsina, shi yake ba wa Jigawa. Don abin da yake faruwa sai aka ce to abin da ya kamata a ƙaƙƙara gidan wutan nan manya. To aka ƙara wani Ariman Zakara wanda yake yanzu matsalar an gama gidan wutan nan kusan shekara 2, amma ba layin da zai bai wuta. To sai muka yi tunanin kafin a gama layin daga Kaduna zuwa Rimin Zakara, to ai ya kamata mu tun da Kumbotso muna da layi, mu ja layi daga nan zuwa Rimin Zakara, domin Rimin Zakara ya fara aiki, mutane su fara amfana.
Su fara amfana kafin zuwan can.
To matsalar da ke faruwa, wannan aikin ana yin sa amma matsalar ya tsaya tunda mutane an biya su hakkinsu na compensation kusan kashi 95 an biya su. To amma matsalar sun kai kotu, wasu kuma sun isa karɓar kuɗin ma sun kai kotu cewa fa kuɗin nan da aka hana aka ba su yayi kaɗan. To kaga irin wannan ya kamata muna ganin gwamnati ya kamata ta shigo ciki ta ga yadda za ta
Ta sa baki ita ma ke bayani akan Wannan abin da ya shafi harkar wannan wuta, wanda da fatan masu sauraro dai sun buɗe kunnen su suna jin abubuwa, inda muke tare da shi kansa shugaban hukumar dakon wutar lantarki na shiyar jihar Kano, Injiniya Muhammad Kamar Bello, wanda ya gama bayani, wanda kuma da za mu dangana ga shi kansa Injiniya Kabiru Yaya Hamza, shugaban kula da manyan turakun wutar lantarki shiyar Kano.
ta sa baki.
Injiniya, ka ji bayanin da ya yi, ban sani ba wani abu za ka kara mana kafin mu je ga tunda kai ne da turakun nan duk kai ne shugaba.
Su ake ta
To ake ta abubuwa dai gashi nan.
Gaskiya ne wannan. To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda shi oga mai Allah ya faɗa ko oga ya faɗa akan su wannan turakuna, kusan mu ne muke kula da turakuna da suka kai guda shida, mana layuka shida muke su, wanda muna da su da Kaduna Zaria Kano, muna da su Kano Kanke Katsina, muna da su Kano Hadeja, Kano da Kumbo da Gundi, Kumbo Dakata, Kano Dutse. Kuma duka mu muke kula da su. Kamar yadda ya faɗa shine mukan bibiye su, mu kewaya su, muna kira patrol a duk shekara sau biyu don tabbatar da lafiyar su da kuma tabbatar da lafiyar al'umma. Abin da ce lafiyar al'umma shine duk lokacin da aka ce zan yi magana akan layin da ya already an riga shi, existing line kenan, ba sabon layi ba. Dan a nan muna samun ƙalubale da yawa, da cewa mukan samu goyon baya daga garin shi oga AGM ɗinmu. Don ko yanzu ma mun rubuta kuma ya ba mu approval cewa za mu je layin Katsina Kankiya don duba shi. To abin da yake faruwa a al'umma shine ina so mutane sani cewa yin gini ba wai a ƙasar layi kawai ba, a kusa da layi abubuwan muke kira right of way, mana shine haƙƙin mallaka ne na gurin su TCN, wanda duk lokacin da aka yi design ɗin layi za a yi shi, sai an ɗauko wancan right of way ɗin an sa a ciki. Right of way ɗin shine idan sabon layi ne za a yi shi, sai duk wanda yake da gida a wurin nan an biya shi haƙƙinsa, saboda already wurin nan na gwamnati ne ko kuma na hukumar mu ne. Daga in ka tsaya tsakiyar layi, idan wannan layin ne da yake ɗauke da voltage 330,000, muna da right of way din, mana haƙƙin mallakar mu, kada da ke sa mita 25 a hagu da dama, wanda ka ɗaya mita 50 kenan. Akwai kuma muna kin layin 122 kV line, shi kuma 1032 ne. Shi kuma ka tsaya tsakiyar sa, sai ka auna a hagunka mita 15, a damanka mita 15. To shine za ka iya yin gini. Bayan wannan, kullum muna gaya mutane akwai program da shi mai sa na je a BK, wannan na musu bayani a kai, ko da za ka da ka shiga baka cikin right of mu, amma dab da haƙƙin mallakar gumma yake, to sai ka tambayi hukuma cewa me ya kamata ka yi a wurin. Misali, sai ka zo kai gidan gona, amma baka cikin right of, amma yana kusa da gurin mu, za ka shuka bishiya, bishiyar nan ta girma, gan zai fito, rashin zai fito waje. To wani rashin ya fito hatsari ne ga kai kanka da gidan gonarka da kuma al'ummar Kano. Abin da zan ce al'ummar Kano shine idan shi wannan ganye je doshi wannan layin, akwai abin da kira tripping, katsa wutar kenan. Katsa wutar nan da yake yi sai ya taba equipment mu, mana kayayyakin mu da suke a switchyard, irin su circuit breaker da sauransu, wanda shi maƙudan dukiya ce ake sa shi a kashe kafin a gyara su, wasu kuma sai an canja su ma just because of, saboda, sorry, ku haƙuri, saboda illar ka na ganyen bishiyar ka da ka shuka. Wannan fa baka ƙasar layin kenan.
Ba ma ka ƙasa.
So idan mutum zai sai fili, idan ta yawa Idan layin nan da gani, kamar yadda ya faɗa, shine ya shekaru, kuma kullum ko mutum ne yake ɗaukar duk yau da kullum, yau da kullum, kullum tsufa yake.
in ta tsinko kuma. Gaskiya ne.
So load ɗin da nauyin da capacity da kullum ƙarfin sarguwa yake. So lokacin da layin zai tsinko, akwai illoli guda uku yin gini a ƙasar layi. Na ɗaya, akwai electromagnetic radiation, wanda kamar yadda ya faɗa shine kai da kake rayuwa a ƙasar gurin ko kusa da gurin baka sani ba, yana cutar da kai har sa kansa. Yawancin mutane da suke da cutar kansa suke da kusa kusa da gurin layukan wutar lantarki, wannan ne ke kawo musu wannan radiation din, shi ke kawo musu wannan cutar kansa, su je su fama a asibiti. Number one. Number two, idan aka samu excessive high voltage, akwai abin kira thermal effect. Shi kuma idan wuta ta yi yawa, sai ga an ce kawai wuta gobara ta kama a guri. Na san kun sha jin cewa gida gobara ta kama, wutar lantarki ne ya kawo. Wani lokacin akan kawo ta voltage ya zo ya yi yawa, kafin system ya regulating ɗinsa sai ya zo ya illata shi cikin gidanka, sai ta da gobara. Kana da iyali a gidan nan, kana da dukiya a gidan nan.
Guda biyu kenan. Na uku shine tsinkewar, wanda shi fi kowanne hatsari. Idan layi ya tsinke, akwai muna da department da yake kula da tripping, mana katse shi wutar. Muna da device da suke, mana na'urori da suke sensing. To ko sakan ɗaya kafin wannan su responding, mana su yi aikin su, Indiya da ya same ka, ka tafi, ba kai kaɗai ba, da duk wanda ya kusa da kai. Zan ba da misali a wani gari a Wudil ne. Ina tsaye ni IoTS ne, mana 11 kV, mana ga voltage 11,000. Kaga wancan na gaya ma 130,000 ne. Na gaya maka muna da mai 132,000. Wannan mai 11,000 ba na ba ne, na yan KEDCO ne, amma abin ya faru a gabana ne. Wallahi layin ya kaɗe, yana katsewa, ina jin labai wannan bai ko ina jin wannan ɗin su relay ɗin su bai aiki ba. Wallahi sai wutar ta tsinke, wai ta sako wani mai kwantena da ya ƙasar layin, kafin ya yi saka ba sai misplacing kafa sai faɗa wurin, wutan nan ta zo. In ka ga yadda ba wai gawarsa ba, ba magana mutuwarsa ba, in ga yadda ta mutuncin gawar tasu za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ina gurin wannan ni a ne na jin lamarin na ga maka ke ba. To illa shine bayan ya mutu, idan yanzu aka zo da misali ba a ƙasar layin su yake ba, za su yi claim right ko yan uwansu za su nemi haƙƙin su. To yanzu ba magana in KEDCO suka dawo ma ba su je duba su ba. Dan me? Dan yana ƙasa, saboda KEDCO suna su right away din, duk da ba nan ba ne, 5.5 ne, mita 5.5 ne, saboda kai yana ƙasan layin su. Saboda haka yanzu ba su suka jawo ba, shi ya ja kansa, shi ya mutu. Kuma ko addinin ya gaya mana cewa ka kai ganga halaka, kana da Allah ya da haƙƙi akan tambayar ka me yasa kai ka halaka, kamar ka je ka tunkari mota ne ko jirgi. To saboda haka yin ginin mu da muke ƙoƙari kowa kullum ka je patrol, mana bibiyar layukan mu, mukan yi wani mutum ya zage ka, wani dan ganin kai azzalimi ne. Ina jin akwai lokacin da muka je wallan bai labai, wani sai ya ce wallahi nan ba za a ɗauke shi ba, saboda bai san dukiyar, bai san ya ake ba. Kamar da ya faɗa, kafin a zo a yi layi sai an yi sensing and plotting. Akwai device ɗin da application ne zai, software ne zai zo da cewa ga gun da ya kamata a construct line tawa kaza, mana turki kaza. Baka san adadin kuɗin da ake kashewa a gurin ba. Kuma ina da tabbacin cewa kamar da ya faɗa, duk wanda gani a ƙasan layin mu da yake yanzu existing line, to shi ya same shi, ba layin ne ya same shi ba.
Shi ya zo da kansa ya kawo kansa wurin.
Dole shi ya same shi.
Wato layin da ya riga daman yana
Dama a nan yake.
Ya riga shi zuwa.
Wataƙila wakilan da ya kamata su gaya musu ko kar su saida musu, su suka siya musu suka ba su
Wakilan shi su dillalai kullun tunanin su shine su samu kuɗi. Dillalai zai zo ya gaya maka cewa ma ka sai gurin nan, wannan layin ma za a ɗauke shi.
Amma ku yaya alaƙar ku da dillalan take?
Kuna zama da su gurin su ma wayar da su?
Wajen
Sai dai ma zama da, kamar yadda ya san cewa ma da team da kullun yake zuwa ya zauna da shugabannin gari. Bilal na kasan Yawa, a kasan shugabannin gari suke, akwai dagatai, akwai masu unguwanni, akwai sarakuna, wanda kuma dukkan wani dillali da ka sani ba wanda a unguwarsu mai unguwarsu bai san shi ba.
Masu gari kenan.
Saboda haka muna zama da su, ko in ce Allah ya shi gaba wajen yana nan ba, kullum na faɗa yana yin ƙoƙari wurin ganin cewa akwai team da particularly mana an yi shi musamman don zuwa a dinga zama da shugabannin akan a dinga wayar da su, wayar da kansu. To amma matsalar, ka san ni a yaƙuri abin da zan ce, matsalar ƙasar nan ta ba sai a hankali. Wani mutum ya zai samu kuɗi baya kallon wannan. So idan misali kai akan kanka zaka zo ka kanka halaka na iyalinka, halaka na dukiyanka, in ma kai baka zama, idan ka je lahira gun Ubangiji me zaka ce?
Don wasu daga ciki, kamar yadda shi ya yi magana ɗin, gashi an biya su ɗin, amma kaga ai tseratar da rayuwarsu za su yi. Wataƙila yanzu misali da ce aka ce ga wuta ta kama, za su iya haƙura su fita su bar wannan gurin ya ƙone ƙurmus, kuma a zo ana jajen amma gashi yanzu an gaya musu wutar za ta zo, kuma bayan wannan ma an yi wa wasu daga ciki tagomashi, wanda wasu daga ciki ma riba riba suka samu, riba kafa za a ce ko me, amma suna ganin kamar an cutar da su, ba za su iya matsa daga wannan
To ai tunanin mutane kullum, tunanin mutane shine A wannan sabon line ina jin ni a ilimi na da ni aka yi, an yi dan aikin da ni wurin compensation din da aka je aka yi valuing din. In muka zo ana aiki da yan Ministry of Land na state duk jiha, in za a yi sabon layi, so ita hukumar mu, tunda ita bata san value din land din gurin ba da material na gurin ba, sai da ɗauki in state government, mana Ministry of Land na state government din. Mun yi aiki da su, ina cikin wanda suka yi aikin. Duk gidan da aka ilimi a iya inda na je, dan ba da aka gaba ba, akwai Imam sun ci gaba ne. Duk inda aka je sai da yan Ministry of Land, in misali wannan gidan naki ne, yan jihar Ministry of Land su suke valuing din wannan kuɗin na ginin Su kuma TCN su rubuta.
Kuɗin gidan.
Saboda haka duk wanda yake za a yi sabon layi, virgin land ne, ba tsohon layi ba ne, to na tabbacin cewa kamar da Allah mai faɗa shine masu fili ne kaɗai. Ita kuma a World Bank kuma ba ta biyan fili sai structure, mana sai gini, wanda kuma shi ma na san wannan kamar yadda
Ne dai mutum ya tada gini kenan ya zanta kai.
Yake faɗa shine Ita akwai ana buƙatar shigo ita gwamnatin jiha dan ta iya da zuwa da wannan mutanen sun da ta compensating din su don a cigaba da aikin.
Hato.
Kuma ina so mu gaya mutane cewa matuƙar wannan layukan namu suna samun matsala, wallahi ba mu taɓa samun wadataccen wutar lantarki a Kano ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina gaya mutane wannan magana ne dan na san cewa wannan layi kamar da ya faɗa shi ba iska.
Kuma yanzu Kaga da kai, kaga magana da kai, akwai mutumin da aka yi magana da shi, wani yana ba su shawara cewa wannan layi sabo da za a zai iya zuwa ya tarar da su. Wancan ya kai wannan layi har yaushe zai zo, haka za a yi taimako a ƙwace muku filayen ku har yaushe kafin ya zo ma kai ka gama abu, ka yi abubuwan ya kamata a wayar da mutane wannan abun.
Akwai lokacin da ya bai tura ni kacin je gun GM.
Shi ake ba yanzu ya baka mutum ba
Na je gun GM, wani mutum ya zo, muka je a nan biyu kirot ɗin nan, sabon line nan da ake yi. Sai shi yana da katon gurin shi, it was 500 million gurin nasu land ɗin, amma bai gina ba. Sai bai suka tura ni, aka tura ni, aka ce in je wurin in gani wannan line tayar da ake, sabon line da ake yi, in je in gani zai fita wurin. Abin da yake tambaya ta tare da wani abokinsa, nawa za su bani musu ƙoƙari a matsayin ya to haka a kautar da shi da debating, mana ya kauce ya wuce layin, sai in ya shiga sai ya dawo, shi zai biya kuɗin turken da za a yi da kuma ya biya kuɗin ma'aikatan. Na ce masa an gaya maka wani abu, na ce ni Na ce a matsayina ni da aka turo ni Na ce masa a matsayin da aka turo ni, ni as far as ni ba zai yi ba, amma ina da iya ogogi na kamar sai yana da su ai sa office ban san sun fi ni ilimi, idan zai yi za su gaya maka.
Ka ji son kai. A sauka daga layin sa a koma wani layi ka ji ba.
Amma duk wanda ya zo ya gaya maka cewa zai yi, in dai iri na ne, ya faɗa maka ƙarya. In kin ga Allah yadda ya ɗaukace cewa in haɗa shi, tunda mu ka san Allah kwangila ake yi yanzu, in haɗa shi ma da ƴan kwangilar yanzu, ya ce masa ni ban san ɗan kwangila ba, ni ba ɗan kwangila ba ne, ni ma'aikaci ne, kuma ogogi na suka turo ni.
Kuma gashi kun faɗa kun ce filin ya zo nan, yanzu shi ma kamar filin ya zo nan ba za su bashi ba.
Yanzu da zo-
Ba za a iya baka ba.
Ba za a biya shi
Ban gane ba. Fili wannan sai kai da gwamnati jiha yalla bai kamar a conclusion, na zai ƙara magana akan magana gwamnatin jiha.
Sai dai Gwamnatin jiha Ya kamata dai gaskiya saboda mutane kan jinin su ya hau.
Saboda haka na gaya masa cewa kada ya ƙara sauraron wani mutum. Wannan gurin da ke gani, wannan tawa da gani kafin a wannan line, in ka san professions da aka hada, ma'ana masana da aka hada da suka yi aiki kafin ma software din zai amfani da shi a zo a fitar da allocating duk inda ga an sa za a yi turki, software ne yake locating ɗinsa, ba wani yanzu in ce a ya kamata a nan in an jima matsacin gurin ba, software ne. Saboda haka wannan ba zai yiwu ba. Na faɗa mishi, nace kuma ina ba shi shawara kada ya ƙara yunkurin wannan abu. Wallahi bayan kwana a lokacin yin ce da ban sai da aka samu nan ba ta ba.
Saboda wasu ai za su cuce shi.
Wallahi bayan wata ɗaya sai da ya kira ni ya yi min godiya. Na ce ni na gaya maka ne saboda in na gaya maka abin da ba zai yiwu ba, don a lokacin ya jawo shi na yayi kamar ya faɗa da ni saboda na ce mishi ba zai yiwu ba, wai ya ba zai yiwu ba.
Iya ganin yana da kuɗin
Eh, yana ganin yana da kuɗin sa. Na ce masa baran gaya maka, har sai na tuna domin da na gaya masa, ce masa ba komai da kuɗi yake aiki ba. Na ce wannan gurin da gani kuɗin gani ba zai ma aiki ba. Har na gaya masa, na ce masa amma ni da na gaya maka a matsayin na wanda ni a ilimi na ne, idan ka je ofis ɗin mu ka wuce gona, sai ka je gun manyan mu ka zauna da su, su kuma in sun tsale maka ba zan iya hana su.
Na'am.
To saboda haka ina kira ga al'umma sai su kula da cewa muna ƙoƙari ne.
To amma misali menene makoman masu ƙananan gidaje Da suke a nan?
A kamar ina? A kan layin da yake nan ko sabon layi? A tsohon layi.
Tsohon layi.
Duk wanda ke da ƙaramin gida wallahi kamar yadda gaya muku shine in zan faɗa gaskiya shine wannan gidan ba nasa ba ne, namu ne, because yayi gini ne a ƙasar layin mu wanda layin already an riga an sai gurin nan. Kamar yadda Allah ya faɗa shine in banda zuwa kamar yadda mutanen da yake faɗa akwai kamar yadda faɗa Duk wannan da ne aka yi.
Daga kun sa alama. Eh, wasu da zaka ga cewa suna ta koke koke ma.
Su ne mutanen da shi Allah ya ce sun kai ƙara kotu. Mun je mun makin, za mu sa za mu gwada shi sa kullum zan kira ina kira ga mutane, duk lokacin da aka sayar ma da fili ko da ga yayi nisa ko mu ɗin nan da muke aiki a wurin, idan mutum zai sai fili sai kan kira mu yan department ɗinmu ya ce wani zan sai fili, ka ban shawara, sai mun je gurin ma'aikacin gurin mu ne, ya san illar gurin, ya san komai, ya san filin da yake ƙasar layi, ya san da baya ƙasar layi, sai mun je mun gani, muna tape ɗinmu. In ka zo zaka zo gurin office ɗinsa, shi kuma zai kira HOD mu, tunda ina da HOD baya nan ne, ya tafi, yayi tafiya zuwa course, shi sa na shigo, zai kira shi, maybe ya kira na ko wani a cikin mu a ce to je ka auna wa ne zai sayi fili a guri kaza. So ina ba mutane shawara, in dai ka ga turken wuta a kusa da gurin da ka sayi fili ko aka ma talan fili, abin da ya kamata ka je ka yi shine farko ka je gurin mu da take Kumbotso nan gaida ban wajen gaida fa shekara, ka nemi ofishin wutar lantarki. In ka je akwai ofishin AGMT office, assistant general manager shine engineer MK Bello. In ka je ka same shi zai directing din HOD mu a ɗauki wani mu je da tape da motar mu, ba buƙatar komai naka.
Sai a auna a gani.
Eh, ba buƙatar kuɗin ka, mu za mu ɗau motar mu ta office mu je mu auna. Idan baka cikin right of way din mu na yankin mu da muka mallaka, ba wai iya ƙasar layi ba, ina so mutane su gane, kar mutum ya ga gefen layi dinga tunanin cewa ba Ko da ma gidansa ne ko ya ringa tunanin ba wai a ƙasar layin mai yake ba.
Haka.
Sai mun zo mun auna mita 15 idan 122 kV line ne, idan 330 kV line mita 30, a mita 25, sorry.
Akwai wuta da kuke cewa sabuwa ma da za ta zo ma da ba ku da masaniya a kanta. To ita kuma yanzu misali yaya mutum, misali kun dan faɗi wasu bangarori na can gurin, ya mutum zai in ya kasance yana da fili a nan ko yana da gida a nan, sai dai kawai ya haƙuri ya jira zuwan wuta kenan ko kuma zuwan waɗanda za su zo, tunda yanzu ba a da wannan
To gaskiya kamar yadda shi labara, idan kamar yanzu daga Rimin Zakara zuwa Kanya din, ina jin shine muka je wannan kursin a kansa, za a yi layi. So ba wanda zai gaya maka cewa, babu wani mutum zai gaya maka direct lokaci ɗaya ce maka ga gunda za a sa layin nan, turken nan babu shi. Sai an zo an yi aiki, idan an yi plotting an ga software application ya nuna cewa nan ne za a sa, saboda akwai factors amma abubuwa da ake lura da su da material na gurin da kuma inda za ka kai layin kafin a locating mana a fitar da gun da za a sa turki. So duk wani mutum da ko ni ko waye ce maka a yanzu ga inda za a sa shi, kuma lalle kam dan naje course akan aiki da za a yi, lalle kam ya ce maka ga inda za a sa turken nan ya ga, sai dai kamar yadda ya faɗa, wanda yake da fili sai ya haƙuri ya zuba ido ya gani, Allah ya taimake shi biyo ta gurinsa ba, wanda kuma bai siya bai ke so ya siya daga daidai mun zakariya zuwa nan hanyar za a ji har wani gari Kanye, a nan za a yi station ɗin nan zai kai kuma 122 kV ne ko
To amma ka ce ai tunda sabon layi ne shi wannan, idan mutum ya siya sabo ne ba tsoho ba naku ba, amma shi akwai
Ba ma biyan fili kamar yadda na gaya maka, idan structure ne, Idan gini ne hukumar mu tana biya, amma idan fili ne haka ba a gina shi ba, to na san labai a conclusion zai magana akan
To ai ko ma menene? To ai kaga yanzu akwai mutane ma, ga kuma lokaci ya tafi, ga tarin mutane da muke da su waɗanda za su yi tambayoyi.
To ina ganin ya kamata
sani ba za mu ba masu sauraro dama ne ko za ku iya yin haƙuri gobe ku shigo mu ɗora, saboda mu buɗe layin waya kowa ya shigo, musamman waɗanda suke da matsaloli irin wannan da tambayoyi, tarin tambayoyi, a yi tambayoyi na ni ina ga kamar zai fi mana wannan ɗin ko.
To tun da haka ne bara ba shi duk da kai zai gobe mu shigo sai mu To assalamu alaikum warahmatullahi.
Inda akwai wani abu da zai dan na ga kira kira kira. Na'am.
Assalamu alaikum jama'a, na daɗa da dawa. Kamar farko dai, kafin na ci gaba da wasu bayanai, ina so na yi godiya ga ita kanta ita gwamnatin jihar Kano, domin akwai wani abu wanda ta yi mana wanda ina ganin dole mu yaba mata.
Na.
So na farko akwai babban fili da aka bamu, wanda wallahi filin nan shekara 4 muna neman sa ba mu same shi ba, magana ta Allah kenan.
Haka.
Amma yanzu mun riga mun same shi. A filin nan za mu ƙara gidan wuta ne babba a Kano, wanda akwai jihar da take da filaye, take da gidajen wutan nan manya-manya guda 9. Kano har yanzu ɗaya muke da shi. Filin nan mun nema, Allah bai mun samu ba, sai yanzu gwamnati ta ba mu shi, kuma muna godiya. Sannan akwai wani fili ma wanda mun sa cewa za a daɗa wani gidan wuta, da akwai wata sabuwar kasuwa nan da ake ta Ɗangoro, wanda ita muka ga cewa to ya kamata, tunda babbar kasuwa ce ta duniya kusan gaba ɗaya, to ya kamata a ce akwai wani gidan wuta babba a wajenta.
Haka.
Wanda gwamnatin tarayya muka rubuta kuma ta amince za a yi. To shi ma wannan gwamnati tana ta mana ƙoƙari ta bamu, kuma Allah da wannan sun ce za a bamu, muna godiya. Sai dai shi harkar wutar lantarki baya karewa, kuma muna neman taimako da yawa a wajen gwamnatin jihar Kano. Wannan taimakon suna da yawa, kuma idan gwamnati ba shigo, ina tabbatar maka gaskiya magana ta Allah da wahala.
Ko shi za a ta jan kafa za a yi kaza
a samu ingantattun ita kanta wutar lantarki, domin Kano dai kowa ya riga ya sani ita ce jiha wanda tafi kowace jiha yawar mutane.
kaza
A kai kanka za ka ga cewa duk layi da ko'ina ka duba za ka ga mutane ta ko'ina, kusan kashi ina jin kusan 70 ko 80 ba su aiki, ba su da aiki da za su.
Mun an zuro wani abu
kuma duk matasa ne. To gwamnati kuma ba za ta, na tabbata gwamnati ba za ta iya ba da wuta ba, ta iya ba da ayyuka ba. Dole sai an inganta wutar lantarki, an inganta noma, duk da yake ba wato shi kansa masana'antun nan idan suka yawaita, in ka duba masana'antun da muka sani, wanda na sani shekara 40 da wani abu, 1980 kenan, 1980, wallahi wanda na sani yanzu babu su.
da Ta Allah ya samu dace.
Duk na san su, Dakata da nan da sauransu, duk sun durkushe saboda wuta, ba wutar lantarki, da yawa sun tashi. Yanzu idan ka duba Spanish, a kamfanin gidan rodi wanda yake Kano baya production gaba ɗaya, kuma Lagos. Me yasa? Saboda ba wutar.
Ta.
Yalla bai, na ɗan da lokaci ya riga ya kusan cinye mana.
Lokaci ba ya cika, sai dai Ya ma cika.
Wata 'yar tambaya kaɗan, wancan batu da kuke zama da masu unguwanni, kuma wato kamar abin bayanin baya ishe ga su talakawa masu siyan filaye da gidaje a gurin. Ba kwa yin ba wani abu da hukumar ku take yi, musamman ko irin kamar sanarwa, Wata taron bita da 'yan unguwanni ko kuma
Wani taron bita? Ku rinka haɗa tarurruka a wannan unguwannin? Ko
kafafen yaɗa labarai irin haka, ku ringa ɗan programs da sauransu.
Alhamdulillah, kusan ai ba wannan shine na farkon program din mu a gidan rediyo ba. Mun sha sanarwa, mun sha yin jingles wanda muke sanar da mutane. Sannan bayan wannan, yanzu muna ƙoƙarin mu ga gwamnatin jiha Kano domin faɗa musu matsalolinmu, domin mu ba za mu iya zuwa direct mu je mu samu mutane, za mu iya sanar da su, amma ba mu da power ɗin da za mu iya.
Dole sai an haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe.
Sai mun haɗa da gwamnati, tunda garinta ne da sauransu.
To, ina ga lokaci ya cin mana, haka za mu karkare, sai dai gobe da yardar Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gabar cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rayuwa. A madadin abokin tiritiri Adam Adam Ƙofar Nasarawa da kuma su kansu manyan bakinmu da muka kasance da su, wato shugaban hukumar dakon wutar lantarki na shiyar jihar Kano, wato Injiniya Muhammad Kamar Bello, da Injiniya Kabir Yaya Hamza, shugaban kula da manyan turakun wutar lantarki shi ma na shiyar jihar Kano, wanda da yardar Allah gobe insha Allah za mu ƙara ɗorawa domin ba ku dama da kuma ku shigo mu ji irin tambayoyi da za ku yi. A nan muke cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu akan mita 88.5 da La FM Murya Zamani.
Allah na saka kalikina mai ban iko zana.